Assalamu alaikum. Barkanmu da ƙara kasancewa cikin channel ɗin mai albarka, Usainul Kairi Tech. Kamar yadda muka nuna yadda idan ana bin ka bashi a layinka za ka sa kati ba tare da kamfani sun ɗau wannan kuɗi ba. Yau kuma insha Allah a wannan bidiyo mun kawo wani hanya yadda za ka samu kuɗi sosai a cikin Share It Lite. Kamar yadda kuka sani, idan ba ku manta ba, a cikin Share It Lite application ne wanda ake samun katin waya, sannan kuma in ka tara katin wayan da yawa za ka iya mai da shi zuwa banki, kamar yadda muka yi bidiyo akan yadda za ka yi mai da katin waya zuwa bankinka. So ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu cikin wannan bidiyon. Idan wannan ne farkon shigowar ka cikin channel ɗin nan, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne daga mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai. So ku duba ƙasan bidiyon nan, description kenan, bayanin bidiyon, za ku ga link ɗin wannan application ɗin. Bayan ka ɗauko shi, sai ka shiga domin ka yi rijista. Idan kuma already ka yi registration, yanzu zan faɗa maka yadda za ka bi wannan hanyar. Hanya ce mafi sauƙi wadda za ka inga yin turi ana biyan ka, ma'ana duk file ɗin da ka tura a cikin Share It Lite za a biya ka kuɗaɗe ne ba tare da ka samu wata matsala ba. So idan kuma baka yi rijista da wannan shi link ba, okay, baka yi rijista da wannan application ba, yanzu ka duba sai ka yi downloading ɗin shi. Kana yin downloading ɗinsa kamar haka, zai shiga, yana buɗe maka. Wannan ita ce fuskar application ɗin kamar haka. Bayan ya buɗe kamar haka, sai ka zo ka taɓa wannan akwatin da kuke gani. Bayan ka taɓa wannan akwatin, maka bayani akan cewa da email kake son buɗewa ko da Facebook ko kuma da phone number. So nan sai ka zo ka taɓa claim ɗin nan kamar haka. Bayan ka taɓa claim, sai ka zaɓi da Facebook kake son buɗewa ko kuma da Google ɗinka ko kuma da phone number. So ni bara in zaɓi da Google nake so. Ka sa email ɗin naka. Ni already gashi nan zan sa shi kamar yadda kuke gani. Idan kuma da phone number kake son buɗewa, dole akwai verification code da za a turo maka. Idan aka turo maka, sai ka duba cikin message ɗinka, sai ka ɗauko su. So bayan ka ɗauko su, sai ka sa, za ka ga login successful, ma'ana registration ɗinka ya kammalu kenan. So wannan ita ce cikin fuskar application ɗin kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani, gashi nan, nan shine diamond ɗina, su ne zan iya yin converting ɗinsu zuwa kuɗi. Su kuma wannan su ne iya adadin bucks ɗina. Wanda ya riga ya registration already ya riga ya san wa'annan. To daman kana zuwa, in dai ka yi registration, kawai login za ka yi. Idan kuma kai sabon zuwa ne, sai ka sa number wayanka ko email ɗinka ko kuma kai join da Facebook ɗinka domin kai login. To bayan ka yi login,
sai ka ƙara taɓa alamar box ɗin nan. Bayan ka taɓa box ɗin nan, yana komawa, za ka ga ya koma ongoing. Za ka ga ya koma ongoing kamar yadda kake gani. A waccan wayar ma za ka ga ya koma ongoing, kuma zai fita da kai. Sai ka ƙara taɓa ƙaramar box ɗin nan ta nan wajen, sai ka ƙara dawowa, sai ka zo nan start ɗin nan, nan ma ka ƙara taɓa alamar start. Za ka ga kana ƙara taɓa wannan start ɗin, za ka ga ya ƙara dawo da kai waje kamar yadda ya yi maka ɗazu. Bayan ya dawo da kai waje kamar yadda kuke gani haka ɗin nan, sai ka zo ka ƙara komawa. Kana komawa, za ka ga ya ƙara sa maka ongoing. So kana yi a wannan wayar da za ka yi turin, kuma kana yi a waccan wayar da za ka tura, duk har sai ya zama gaba ɗaya ongoing. Za ku ga task ɗin guda biyar ne, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, sai ka mai da su duk su zama ongoing. To bayan ya zama ongoing, yadda za ka yi turin, za ka iya kashe datar ka, sannan kuma za ka iya barinta a kunne. Kawai dai ina so in faɗa ma cewa shi turin ba lallai sai da data ba, amma wannan setting ɗin dole sai kana da data. So bayan ka gama, yana da dokoki. Idan ka tura wannan ongoing ɗin da kuke gani, idan ka tura wa mutum ɗaya, za ka samu bucks, za ka samu diamond guda 10 kenan, za ka ga plus 10. Nan kuma idan ka tura mutum biyu, za ka ga plus 30. So nan kuma idan ka tura mutum ɗai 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 har zuwa biyar, za ka samu plus 60. Nan kuma, nan ma dai in ka taɓa, za ka gani wata kyauta ce dai ga ta nan a cikin box, za ka samu sosai. Nan kuma sai suka ce idan ka tura abu mai nauyin kamar MB 300, za su baka plus 15. So ta wannan hanyar, insha Allah, za ka iya tara wannan box ɗin, ka cika wannan box ɗin da kuɗaɗe sosai. Kana taɓawa kamar haka, za ka ga kuɗin naka ya ƙaru.
Yana karuwa kuma za ka iya yin withdraw ɗinsu, ma'ana ka mai da su katin waya. Ka zaɓi all network, MTN ko Airtel ko Nine Mobile. Kowane layi idan ka zaɓa, za ka iya mai da shi, za ka iya mai da katin zuwa wannan layi. Sannan kuma idan kuɗaɗen naka ma da ka tara suna da yawa, mun yi bidiyo akan yadda za ka mai da katin waya zuwa banki. So ba tare da ɓata lokaci ba, ku duba description na wannan bidiyo da wannan application ɗin, link ɗin shi da kuma link ɗin wancan bidiyon wanda za ka mai da katin wayanka zuwa banki. Duk zan ajiye link ɗin a description, sannan kuma zan ajiye a comment na farko. So bayan ka tabbatar wayannan gaba ɗaya settling ɗin sun zama ongoing, sai ka zo ita ma wancan wayar kamar yadda su duk su zama ongoing, sai ka yi back kamar haka. Bayan ka yi back, sai ka kashe data ka idan baka buƙatar a yi ma amfani da data. Sai ka zo ka taɓa receive and send ɗin nan, sai ku yi exchange, ma'ana idan ka yi receive a wannan wayar, waccan kuma sai ka yi send. To bayan haka sai ka zo ka gwada tura file kamar yadda kuke gani haka. Idan ka gwada tura file kamar yadda kuke gani kamar haka, nan application ɗinka ne, ga su nan, kuma ga hotuna nan, kuma ga kiɗa nan, nan kuma ga hotuna nan zaka gani, nan kuma ga application, nan kuma videos ɗinka ne. Sai ka zaɓi duk adadin abubuwan da zaka tura. So bayan ka zaɓa, misali bari in zaɓi kuɗin nan, bidiyon nan na kuɗi, sannan kuma bari in zaɓi wannan bidiyon shi ma. A zuwan zan tura su. Ina yin haka zan tura, zaka ga an buƙaci in buɗe GLFCE na, ma'ana GPRS kenan, in buɗe location ɗina, sannan kuma in buɗe WiFi na, sannan kuma in buɗe Bluetooth ɗina. So bayan na bubbuɗe su kamar yadda kuke gani haka, to shikenan, za ku ga ta bani tana buƙatar in ba shi dama shi application ɗin. Sai ka zo nan ka taɓa alamar next ɗin nan. Bayan ka taɓa alamar next, successfully za ku yi connecting da waccan wayar, ka tura mata file. Bayan ka tura mata file ɗin, za ka ga wannan box ɗin da kuke gani. Kamar yadda na ce muku, idan ka tura mutum ɗaya za ka samu plus 10, idan kuma mutum biyu ne za ka samu plus 15. So kamar yadda kuke gani, idan har ka yi yadda na ce maka, ka bi tsararrukan nasu, kan je kun yi turi, so nan wajen za ka ga an sa ma claim, ya tashi daga ongoing ya koma claim. Sai ka taba alamar claim din. Kana taba alamar claim, zaka ga gurin nan ya karu, box ɗin nan. Bayan ya karu, shikenan, kaga ka samu kuɗin ka. Sannan kuma zaka iya ita wannan box din, kun ga yanzu nan 27, bayan ka taba shi kamar haka, za ku ga ya ragu, ya dawo 20, ya dawo 26 kenan. To za ku ga bayan ya dawo 26, su kuma wa'annan kuɗaɗen nawa gashi nan za ku ga sun karu. So ta wannan hanyar, insha Allah, za ka dinga yin turi kana samun kuɗi ba tare da ka sha wata wahala ba. Kuma abu daɗi da wannan application ya zo da shi, sabon tsari ne. Idan kuna yi, kuna yi, kuna yi, ka yi sauri kafin a rufe, idan za su iya sauyawa, su sauya tsarurrukan nasu, tunda da ba haka suke yi ba kuma suka dawo suna yin haka. So ba tare da ɓata lokaci ba, idan wannan ne farkon shigowar ka cikin channel ɗin nan, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne daga mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai.